Cutar da kai, babi na 46. Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu kan magana sama-sama ke hada Afra da kowa a gidan, gaba ɗaya ta ji gidan ya fita a ranta. Ta so komawa gidansu amma Daɗi ya hana. A wata ranar Lahadi tana kwance a ɗaki sai ga Kisna ta shigo da gudu ta kwanta a jikinta. Ta fara magana a hankali. "Anti Afra, wani abu na damuna." Afra da ke kwance ta ɗago idanuwanta da ƙyar ta kalle ta tare da miƙewa zaune ta mai da hankalinta sosai akan Kisna. Tana son jin abin da ke damunta. "Me shi abin da ke damunki?" Ta yi mata tambayar tana kamo hannunta. "Abin na damuna sosai, na san idan na faɗa miki, na san ke ne anti na Afra, za ki iya faɗa wa kowa. Faɗa min baby na, ko zan wa kowa shaƙiyanci, ai ke tawa ce, ba zan miki ba." Da buɗe bakin Kisna sai cewa ta yi, "Anti Afra, kalli ƙirjinki da nono a ciki, haka ma Anti Mufida tana da nono da Anti Zahara, ni kaɗai ce a gidan har yanzu ban yi ba." Ta ƙarasa maganar tana cewa kamar za ta zubar da ƙwalla. Afra ta zaro ido waje da sauri tare da kallon ƙirjin Kisna cike da mamaki, kafin daga baya ta kwashe da wata mahaukaciyar dariya wanda rabon da ta yi irin ta har ta manta. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta numfasa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki baby na, kwana nawa ne zaki gani ke ma ya fito a jikinki." "Wallahi Anti Afra, ina bala'in son shi." Ta sake kwashewa da dariya tana shafa kan Kisna. "Kina nan zaki har ya zo ya ishe ki." Ta karasa maganar tana sake yin dariya har da riƙe ciki. Kullum da irin wautar da Kisna take mata wanda ke mantar da ita damuwar aura mata yaya da masi da za a yi. Idan ba an yi maganar ba ma san mantawa take da wani batun aure. Haka dai rayuwa ta ita tafiya, a kwana a tashi babu wuya a gurin Allah. Su Afra na dab da karasa karatunsu Daɗi ya saka ranar aurensu gaba ɗaya. Suna ƙara karatunsu ko cikakken sati 2 ba a yi ba aka fara shirin bikinsu. Bayan an gama ɗaurin aure yan uwa suka yi ta hotuna da amare. Muradi ya yi hoto da Mufida da Zahara, amma banda mutum biyu, Afra da Kisna, wacce a lokacin take da cikin shekara 17 a duniya. Kuma a lokacin yana iya gano tsananin ƙiyayyar da take masa a cikin ƙwayar idanuwanta, har ta zarta wacce Afra take masa a lokacin da suke yara. Sai dai baya damuwa da hakan don ya ɗauki hakan a matsayin ƙuruciya ne, idan ta girma ta san ciwon kanta za ta fahimci matsayinsa gare ta. Rashin ɗaukar hoton da Muradi bai yi da Afra bai sa takaici da zuciyarta da rashin jin daɗin abin da ya yi mata. Karo na farko da ta ji ta muzanta a cikin mutane. Ta dinga tambayar kanta don me za su ɗauki hoto da sun fi da ya ware ta. Don sai da ya bari tana tsaye a kusa da su ya nemi excuse da ta matsa gefe, haka ta matsa kamar wata wawiya. Tana kallon sa shi da Samar suka saka Mufida da Zahara a tsakiya cikin farar shadda. Mai ɗaukar hoto ya yi musu kala huɗu sannan suka yi da wayoyinsu. Wannan abu ya dame ta, ya tsaya mata a rai. Ta ji kamar ta yi kuka. Ta so nemi excuse ba ta yarfa shi a cikin mutane, sai gashi shine ya yarfa ta. Idan Muradi ya yi mata wannan wulakancin, ai bai dace Samar ya yi mata ba, tunda duk lalacewar ta ita ɗin matsayi biyu gare ta a gurinsa, yar uwa kuma matar yayansa. Sai dai tunawa da ta yi da waye Muradi da matsayinsa da rayuwarsa, shi ɗin ba kowa ba ne face ɗan tsintuwa mara galihu, shege mai lasisi, yaron da ya yi ikirari da kanshi bai da uba sai uwa, ya sa hankalinta ya kwanta. Ta ƙara tsanarsa a zuciyarta, ta ƙudurta a ranta sai ta san yadda ta haɗa masa makircin da za a kore su a gidan. Ta ga ta ƙaryar iya yi da miskilanci. Da daddare aka fara ƙoƙarin danganta kowace da gidan mijinta. Amare sun yi kuka tamkar waɗanda za a raba su da duniya. Barin Afra da Kisna, da ƙyar aka ƙwaci Kisna a hannun Afra aka kai ta ɗakin Momi. Momi ta dinga shafa kansu ɗaya bayan ɗaya cike da tausaya wa yaranta don wani irin ƙauna take musu mara iyaka. Ta saba da su fiye da 'ya'yan cikinta. A lokaci guda take ji tamkar jininta zai hau saboda rabuwa da su da take shirin yi. Cikin tausassan murya haɗe da kalmomi masu daɗi da kwantar da hankali wanda ta san za su sanyaya zuciyar yaranta, ta soma musu nasiha mai shiga jiki dangane da rayuwar gidan aure. Sosai jikinsa ya yi sanyi, sai hawaye ke zarya bisa hukuncinsu. Afra kawai ce za ta zauna kusa da Momi don bayan gidan Momi Daɗi ya yi wa Yayi da masu gini. Katangar su ɗaya da ta su Momi, sai dai an fitar da cikin ƙaramar hanyar wanda aka saka a ƙaramin gate. Dadi ne ya ce buɗe ƙofar saboda idan za su shigo gidan Momi ba sai sun zagaya ba. Da za a wuce da Afra aka kasa raba Kisna da Afra, suna kwakume da juna suna kuka. Ganin lokaci na tafiya don har an kai Mufida da Zahara.
Momi ta je su je da Kisna, idan ta yi bacci Badamasi ya dawo da ita. Hakan ce ta kasance, ta yi baccin, amma da ƙyar Yaya Badamasi ya raba ta da Afra da ya dawo da ita gurin Momi. Daren ranar Yaya Badamasi ya sha wahala sosai da rarrashi da alƙawarurruka iri-iri da kwantar da kai ya samu ya shawo kan Afra ta saki jiki da shi. Tunda Afra ta bar gidan Momi ta buƙaci Muradi da ya sanya mata ido sosai akan karatun Kisna, saboda ta lura ba ta son mai da hankali akan karatun addini sai na boko. Da zarar ta dawo daga school take tarewa a gidan Afra, a nan za ta ƙarasa wunin ta, ba ta dawowa gida sai lokacin zuwa makarantar Islamiyya ya wuce. Wata rana ma a can take kwana, kuma Afra bata matsa akan ta dawo gida ta shirya ta tafi Islamiyya ba. Wannan ne ya sa Muradi ya hana ta zuwa gidan da fita ko ina, don ko fita ta yi sai an kawo ƙararta saboda jarabar tsokana da barna. Idan Momi ta hukunta ta, ta sake bin mutum har gidansa ta ninka akan abin da ta yi masa. Kullum cikin kawo ƙararta ake, sai dai idan ka ganta san ba za ka ce ita ce mai tsokanar faɗa da barna bala'i ba. Fuskar nan nata a haɗe da tarin miskilanci, sai ta ga abun magana tukun take sake shi ta yi dariya tamkar ba ita ba. Kuma muddin Muradi da Samir suna gida to a takure take, don ba sa barin ta fita ko ina, haka za ta yi ne nunkurfici da zumburo baki. Makwabtansu akwai wani yaro Amur da yake kiwon kaji, gaba ɗaya yaran gidan ba sa zuwa inda kajin suke, amma duk sanda Kisna ta shigo gidan sai ta je, kuma sai kajin sun yi ta cara ku ku ku. Ranar dai Iyan Amir ta ce bari ta leƙa ta ga me ke samun su, ta leƙa ta windanta sai ta ga Kisna ta ɗauko kaza tana tura mata hannu a ƙarƙashinta. Kaza na faman ihu, Kisna na tura hannu. Ta yi saurin zaro ido waje cike da mamaki ta ce, "Ke Kisna, uwar me kike yi haka?" Kisna bata ɗaga kai ta kalle ta bata ce, "Ina duba ne na gani ko ta yi kwai." "La, zo ki gani Iyan Amir, ta yi kwai yau wallahi har guda biyu. Kin ci gidanku da ta yi kwai. Idan kika bari na fito na same ki a gurin sai na miki dukan mutuwa." Sai lokacin Kisna ta waigo ta kalle ta a ɗage, sannan ta ce, "Ai sai ki zo ki yi min dukan mutuwa tun da ke kika halicce ni. To jira ki ga ikon Allah." Ta saki labulen ƙofar tana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin. Ai ganin haka yasa Kisna ta maka kan kaza a jikin bango ta falfala da gudu, take kaza ta faɗo tana shure-shure kamar kiftawa da bismillah, kaza ta mutu. Ai Iyan Amur na fitowa ta ga abin da ya faru, ta biyo bayan Kisna da sauri. A guje Kisna ta falfala ta yi hanyar gida, har tana ƙoƙarin bangaje Muradi da ke ƙoƙarin fitowa daga gida. Ya yi saurin matsawa ya bata hanya, ta shige cikin gida da gudu tana haki a tsakane bi bayanta da kallo. Yana nan tsaye yana kallon bayanta sai ga Iyan Amur da sauri. Take ya fahimci wani abin ta yi mata, cikin biyu za a yi ɗaya, barna ko tsokana. A hankali ya girgiza kanshi yana takaicin halin da Kisna ta tsiro. Iyan Amur na shiga falon Momi ya biyo bayan ta ya tsaya a bakin ƙofar falo yana kallon Kisna da ke haki. Ita kuma Iyan Amur tana faɗa wa Momi abin da ya faru. Tunda ta fara magana Momi ta yi tagumi tana sauraron sa, tana salati a cikin zuciyarta har Iyan Amur ta gama bayaninta. Sannan ta ce, "Don girman Allah Iyan Amur ki yi haƙuri, zan biya kuɗin kazar da ta mutu. Sannan zan mata hukunci gobe idan an ce ta sake zuwa gurin kajin ba za ta je ba." Ta karasa maganar tana kamo Kisna, take ta rikice ta soma kuka saboda ba ta son duka. Ta kanainaye Momi kamar wata karandami. Momi ta rasa ta ina za ta mata hukunci. Allah ya taimake ta ta kamo kunnenta ta murɗe da ƙarfi tana cewa, "Za ki sake zuwa gidan mutane ki taɓa masa kaji?" Kisna ta saka ƙara tana ihun kiran sunan da su tare cewa, "Ba zan sake ba Momi, banda jin magana irin naki, a ina kika taɓa ganin mugunta irin wannan? Ki tura kaza hannu." Har sai da Iyan Amur ta ce a ƙyale ta. Haka ƙuruciya ne irin na yarinta, duk kusan haka yaran suke, sai addu'a. Amma ɓarnar Kisna wallahi da gangan take wa mutane. Tunda Momi ta murɗewa Kisna kunne, Muradi ya tsira Kisna ido yana bin hawayen idanuwanta da kallo. Bai san abin da ya sa ba, amma ya tsani jin sautin kukanta bare zubar hawayenta. Baya son ganin sometimes idan ta yi tsokana shi ke hana a hukunta ta, amma kullum tsokanar ta da barnar ta gaba yake, wanda hakan ke bala'in daga hankalin Momi. Iyan Amur da aka yi wa barna ta dawo tana ba da haƙuri, amma Kisna sai zaginta take da shegiya aiki ce kika kawo ƙarata.
Kika kawo ƙarata a kan kaza.
Aka murɗe mun kunne, kuma Allah sai na kashe sauran kajin ɗaya bayan ɗaya, ta ƙarasa maganar tana kuka. Ba iyan Amur da Kisina ke zagi ba, hatta Momi sai da maganar Kisina ta bata dariya. Shi ko Muradi gyara tsayuwa yana ci gaba da kallonta, don shi ba komai ke sa shi dariya ba. Bayan sun gama dariya, iyan Amur ta ce, "Kisina, ki yi wa Allah ki bar kajin nan su huta haka nan. Ba nawa ba ne wallahi, kajin amana ne. Kajin Amur ne." Roƙon Kisina ta yi ta yi, Muradi ya ƙarasa shigowa ya tsaya a tsakiyar falon yana cewa, "Ki yi tafiyar ki, iyan Amur ba za ta sake zuwa gidan ba, bari inda kajin suke." Yi maganar yana duban fuskar Kisina da ta yi jawur saboda kuka. "Allah ya sa Aliyu," iyan Amur ta faɗa tare da yi wa Momi sallama ta wuce gida. Yayin da Kisina ta ci gaba da zagin iyan Amur a ranta, ganin yadda ta haɗa rai tana motsi da bakinta ya fahimci zagin iyan Amur take. Amma hakan bai hana shi zuwa inda take ba, ya kamo hannuwanta duka zai riƙe cikin nashi, ta zare tana sake haɗa rai. Bai damu ba, iso mata magana ba tare da ya kira sunanta ba. "Ki daina tsokanar mutane, sannan ki daina yi wa mutane barna, hakan na matuƙar tafa zuciyar Momi. Kullum girma kike kina ƙara wayo. Siffar ki bata yi kama da irin halayyar da kike yi ba. Siffar masu hankali da natsuwa Allah ya baki. Mai yasa zaki bata hankalinki? Bata jin daɗin tsokanar fadar da kike yi. Ana shigowa kawo ƙarar ki da rashin zuwa Islamiyya. Idan kika daina tsokana kuma kika mai da hankalinki akan karatun Islamiyya, zan dinga baki 50 naira kullum ki siya abin da kike so. Zaki daina?" Ya tambaye ta yana kallon innocent face ɗinta. Ta yatsa na fuska tana kwaɓe masa baki. Kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci ma'anar abin da ta yi, alama ce na ba za ta daina ba. Ya sake maimaita maganarsa a lokacin da Samir ya shigo. Ganin Samir ya sa ta ce, "Na daina." A shagwabe ya gyaɗa kai cike da jin daɗi. Abun mamaki, washe gari Kisina tana dawowa daga school, jakarta kawai ta ijiye ta shiga gidan iyan Amur. Kai tsaye gurin kukun kajin ta nufa. Kamar jiya. Har sai da ta yi sanadin mutuwar kaza ɗaya, iyan Amur ta sake zuwa kawo ƙararta a rai a ɓace. Momi za ta ɗauke ta da mari, Muradi ya hana, ya ce ta yi punishment. Aka sa ta jan kunne tana yi tana mata faɗa. A taƙaice sai da Kisina ta yi sanadin mutuwar kaji biyar a jere a satin. A dalilin kawo ƙararta da iyan Amur take ranar, Muradi ne da kanshi sa ta punishment kala daban-daban har kusan awa 3, sai da ya lura duk gaɓoɓin jikinta sun mutu sannan ya ce ta zauna. Da yammacin ranar Muradi da Samir sun fita gurin buga ƙwallo. Ta faki idan Momi ta ɗibi kayanta wanda ta san za su mata kwana 2 ta nufi gidan Afra. Tana zuwa ta koro mata duk abin da ya faru tare da yi wa Muradi ƙari da ƙarya, har dukan ta yayi. Afra ta ce, "Bar shege ɗan tsintuwa kawai mugu, madadin ya ba da haƙuri shine har da dukan ki. Kin dawo kenan, ba za ki sake komawa gidan ba. Zan ga takaryar iskanci. Ai kina ganin Aliyun nan shege ne na ƙarshe da shegen tsokakken kugunsa kamar na jemage. Mai mungun hali kawai. Ai haka zai kare a wahale ina aikin bauta, kuma wallahi bai isa ya raba hanta da jini ba, don ko shak babu yan uwantaka akwai shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninmu. Kar ki sake ki raga masa, kin ji baby na? Ko ya ce kar ki zo, ki zo, bare ma ba za ki koma gidan ba." Ranar banda zagin Aliyu da cusa maki suna tsanarsa babu abin da Afra take, kuma ta ci sa'ar samun nasara don hudubobinta sun samu kyakkyawan mazauni a zuciyar Kisina. Ko da Aliyu ya dawo gida bai ga Kisina ba, ya ayyana a ransa tana gidan Afra. Bai yi magana ba, haka zalika bai tambaye ta gurin Momi ba. Har sai da Momi ta yi masa magana, "Kaga yar albarkar yarinyar nan ko wai daga punishment din da ka sa ta ta fake idanuna ta ɗibi kayanta ta yi gidan Afra." Take ya fahimci kowace yarinya Momi take nufi. "Ni fa wannan lamarin ya fara bani tsoro, yarinyar nan ba ta jin magana, ga sheken barna. Gashi ba ta jin maganar kowa sai ta Afra. Duk abin da ta sa ta koka ce ta yi, muddin ba Afra ba ce ta buɗe baki ta ce ta yi, ba za ta yi ba. Yanzu ko batun zuwa Islamiyyar nan da muke fama da ita, na tabbatar da za ta saka baki salin alin za ta kai, hatta tsokanar mutane da take tana mata magana so ɗaya za ta daina. Amma ni kullum sai na yi fama da ita kafin ta je Islamiyya. Haka tsokanar mutane ta ki daina wa." Ta karasa maganar kamar za ta yi kuka. Jikin Muradi ya yi matuƙar yin sanyi, don idan akwai abin da ya tsana a rayuwarsa bai wuce ga bacin ran Momi ba. Numfashi ya sauke tare da ajiyar zuciya, kenan duk maganar da ya yi mata kafin ya bar gidan nan a banza ya kenan. Na haka ko zama bai yi ba ya juya a zuci kai tsaye gidan yayi da masu yana fa ta sa'ar ƙofar falon a buɗe take. A nan ya iske su zaune suna magana. Tun daga yanayin da ya gansu jikinsu ya bashi wani makirci Afra take kisa wa Kisna. Sai dai ƙarfin gwiwarsa bai sare ba, don haka ya dinga takowa a hankali har ya karasa shigowa falon sosai. Bai tsaya wata wata bai damƙi bayan wuyan Kisna da ke son juyawa ƙofar shigowa baya.
Ne shi yasa ba su ankara da motsin shigowarsa ba. Wata razananniyar ƙara Kisina ta saki wanda ya sa Afra waigowa a matakar kiɗime. Da sauri ta miƙe tsaye tana duban Muradi a kaskance, zuciyarta na dukawa tana ganin sa ta ja dogon tsaki tare da maka masa katuwar harara. Ban me ya shigo da kai gidana da ka shigo wa mutane babu sallama bare neman izinin shigowa? Ta yi maganar a zafafa cikin zafin rai. Oke, ashe fa kai ɗin ɗan iya church ne, jikan Kiristiyan masu zuciyar kafirci. Bai zama lalle sai ka nemi izinin yin sallah. Saukar lafiyayyen mari akan hukunce sa ta yi saurin dafa kwancinta a matakar tsorace tana dubansa. Shi ne ya mare ta koko mafarki take ko kuma gizo ne? Ta matsatsake idanuwanta ta buɗe shi fes akan shi. Shi ɗin dai take gani tsaye a gabanta har lokacin bai saki wuyan Kisina ba, yayin da shi kuma gaba ɗaya jikinsa ya jike da uwar gumi tamkar wanda aka ƙara wa ruwan zafi don tsabar bakin cikin jin furucinta gare sa. A ina ta ji wannan tarihin? Ta yaya ta sake sanin sirrin da ya danganci rayuwarsa? Duk duniya bayan ɓangaren Hajiya Kayi da Momi babu wanda ya san tushen mahaifiyarsa. Ya rintsa idanuwansa yana jin yadda zuciyarsa ke zafi da bugawa. Sautin muryar ta ya jiyo cikin ƙaraji. Kamare ni Aliyu, an mare ki, duk abin da zaki ina jiran ki. Yi maganar yana buɗe idanuwansa da suka canza kala tsabar bakin ciki. Zaka kuwa san kamare ni daga kaina ba za ka sake gangancin marin wata mace ba a rayuwarka. Wallahi sai ka yi da ka sanin marina, don sai na illata maka rayuwa a dalilin abin da ka yi. Sai na lalata maka rayuwa, sai na sauke maka duk wani jin kanka daga yau ka rubuta ka ijiye kai da farin ciki har abada. Kai sai na yi nasarar da na raba ka da wannan gidan da kake takama da shi. Ta karasa maganar cikin ƙarfin hali da zafin zuciya. Duk sanda wannan gurin naki ya cika ki ce ni shege ne ba dan halak ba. Bare babu abin da zaki iya Afirka, rubuta ki ijiye, Aliyu ya fi ƙarfin ki har abada. Da Allah ya dogara daman kai din meye ba shege ba mai zuciyar kafirai kawai. Ai tun da jinin kafirci ne ya samar da kai dole ka dinga behaviors irin nasu. Amma ina tabbatar maka da sai na hana ka sukuni a rayuwarka, sai na ruguza rayuwarka. Bai sake tsaya jin banzayen maganganunta ba ya fice da Kisina wacce ke kuka. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 47. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita ma Afra kuka ta fashe da shi sosai bayan fitar su, wanda har yayi da masu ya shigo gidan kuka take. Ya karaso wajenta cikin tsananin tashin hankali. Baby love, me ya faru? Kuka ta ci gaba da yi ba tare da ta bashi amsar tambayar da ya yi mata ba. Ya ɗauke ta ta kai daura ta akan cinyarsa tare da kai bakinsa cikin kunnenta. Ya haƙuri baby love. Ki faɗa min me ya faru da ke, ya faɗa yana ƙanƙame ta sosai a jikinsa, duk hankalinsa a tashe. Jin ɗumin jikinsa da irin ruɗewar da ya sa kukanta ya ɗan ragu. Don girman Allah ki faɗa min abin da ya same ki kike kuka haka kafin ni ma na soma miki kukan. Aliyu ne ya mare ni, ta yi maganar da ƙyar cikin wannan rai da takaici. What? Wayne ya yi tambayar jikinsa na ɗaukar rawa. Yana hauka ne ko ya fara shaye-shaye ne da zai mare ki? Kai tsaye sauke ta yi, bai tsaya jin wani bayani ko dalilin yin marin bai nufi ɓangaren Momi, inda ya iske Muradi tsaye riƙe da waya yana danne-danne. Ya gurfanar da Kisina a gabansa hannuwanta duka a sama yana karo wa Momi abin da ya faru da irin matakin da ya ɗauka a kanta. Kisina da ke punishment tana hango Yaya da Masu ta sauke hannuwanta ta kwasa da gudu ta rungume shi tana kuka. Yaya da Masu, ka ce wannan ya rabu da ni tunda Aliyu ya zo gidan nan tsawon shekaru 7 kenan, amma Kisina bata taɓa kiran sunansa ba ko kiransa da yaya kamar yadda take kiran sauran 'yan uwanta. Shafa kanta Yaya da Masu yi tare da zare ta a jikinsa ya fuskanci Aliyu gadan-gadan yana huci tamkar kumarcin maciji. Kai wani irin hauka ne da zaka biyo matata har cikin gida na kamare ta? Ya karasa maganar cikin zafin rai tare da ƙoƙarin sauke masa wani mahaukacin mari. Tsawar da Momi ta sakar masa ne wanda sai da Kisina ta burkice ta kankama jikinta guri ɗaya, hantar cikinta na kaɗawa saboda tsananin tsoro da firgici. Ta dai ci sunanta da baba mai gadin ya saka mata auren Hajiya ga tsoro gaban tsoro. Momi ta dakatar da Yayi Badamasi tana huci sannan ta ce, kai ne dai mahaukaci da waccan daƙiƙiyar matar taka, amma ni ɗana ba mahaukaci ba ne, kuma insha Allahu ba zan ga hauka ba a kan shi. Kai ga ka mai mata ko ka wani kwaso jiki za ka rama mata, ai sai ka rama mata ka gani ko ni zan ƙyale ka. Ai billahi lazi na ji hukuncin da Muradi ya yi mata ya wanke man zuciya fes yau. Shekara nawa tana yi masa abin da ta ga dama bai taba daga ido ya kalle ta ba. Iskancin nata ma ta tashi akan sa ya koma kan mahaifiyarsa. Wallahi ko gobe ta kara ni na saka Muradi ba mari ba, ka yi mata dan banzar duka mu ga abin da zai faru. Ta kalli Muradi sannan ta maida idanuwanta ga Yaya Badamasi. Kai kuma shashashan.
Banza kawai, maza ka ɓace mun ka kama gaban ka tun ban tashi na gaggaura maka mari ba, dan baka saka ɓata min lafiyar yaro na ina kallo ba. Wallahi yau da Muradi bai maru Afra ba sai na mishi dukan mutuwa. Yayi ba da masu ya zaro ido waje yana duban Momi ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Abin yayi matuƙar bashi tsoro, ko bata kore sa ba neman hanyar gudu ma yake, dan bai taba ganin fushin mahaifiyarsa ba irin na yau. Muradi, ka ci gaba da saita min Afra tunda ita bata da natsuwa da tunani, kuma idan ka koma ka ce ta faɗa maka inda ta jiyo cewar mahaifiyar Aliyu Kiristan ce. Idan ba haka ba za mu saka wandon kafa ɗaya da ita a gidan nan, kai har kai ba zan bar ka ba. Sumi sumi yayi ba da masu ya juya ya fita daga falon. Momi ta kalli Kisna, ke kuma zaki ci ubanki ne, ba dai kina biye wa Afra ba, jiki magayi. Ni na saka Muradi, duk ranar da Kisna ta sake zagin ka ko furta kalmar wannan ba sunan ka ba, ka ci min ubanta la'ada waje. Ba dai ba za ki canza ba, mu zuba mu gani, ke ce za ki sha wahala. Ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin ta cikin fushi. Kes fa har gurin Daɗi da daddare, dan Afra ta rantse ba za ta yarda ba ko a rama mata malam da Muradi yi mata ko ta ɗauki mataki da kanta. Da ƙyar Daɗi ya sasanta zancen, don ko shi ba da masu da ya ji abin da ya faru Afra ya dawo ya ba wa rashin gaskiya. Amma ba shi da yadda zai yi ya faɗa mata saboda yadda ta ɗaga hankalinta tana faman kuka kamar wacce uwarta da ubanta suka mutu. Badamasi ya ba wa Aliyu haƙuri, sannan ya ga fuskar Momi ta canza ta dawo da annurinta kamar da. Ki yi haƙuri Momi, kin san har yanzu Afra yarinya ce, yanzu Afra ce yarinya. In ji cewar Samir. To wallahi idan baka mata da gaske ba wata rana. Daɗi ya ɗaga wa Samir hannu, ba na son jin komai, a bar zancen, zan ga Afra zan mata magana. Ko kuma kar wanda ya sake kai hannunsa jikin matarsa, duk abin da ta yi ku faɗa wa mijinta, idan bai ɗauki mataki ba ku bari na sani, ku tashi ku wuce. Samir ya miƙe ya bar falon. Muradi ya yi ƙasa da kanshi, muryarsa can ƙasa tamkar mai koyon magana ya ce, ya ba da masu idan Allah ka yi haƙuri. Raina ne ya ɓaci, amma kar ka damu, komai ya wuce, ni ya kamata na baka haƙuri. Ya faɗa haka cikin dauriya sannan ya kama gabansa. Shikenan Aliyu ya ci bilis, yanzu babu wani mataki da za a ɗauka, ya mare ni, ya mari banza kenan. To wallahi da sake, dan bai mari banza ba, dan sai na rama, in ji cewar Afra da ta kasa rintsawa. Duk sanda ta rintsa idanuwanta da niyyar bacci, Aliyu ne yake mata gizo da saukar yatsunsa akan kuncinta. Dole ta sa ta miƙe ta duro daga saman gado ta soma kai kawo a filin ɗakinta tana surutai. Gaba ɗaya kanta ya kulle, kwakwalwarta mafita kawai take nema. Tana cikin tsananin tashin hankali, ga kirjinta banda dokawa da matsanancin ƙarfi babu abin da yake akan Aliyu. Zuciyarta na ayyana mata abubuwa da yawa akan shi sosai, take tunanin masifar da za ta afkawa rayuwar Aliyu. Ciki kuma idan ta afka shi a rasa hanyar shawo kan matsalar, ya dangwama cikin damuwa da tashin hankali har ƙarshen rayuwarsa. Farkawa yayi wa da masu yi hango ta cikin wannan halin, ya san abin da ke damunta bai wuce akan matsalar ta da Muradi ba. Ya miƙe ya kamo ta ya rungume ta tsam a jikinsa yana shafa kanta zuwa bayanta cike da tausaya mata, duk da ya san laifinta ne da bata furta wannan kalmar gare sa, babu yadda za a yi zuciya ta zo masa har ya mare ta, amma kuma ba zai so ya ganta cikin halin damuwa ba akan Aliyu ba. Dole ne ya ci gaba da rarrashinta har zuwa sanda zuciyarta za ta yi sanyi. Kanta ya ci gaba da shafa yana rarrashinta, ƙaunarta na sake mamaye zuciyarta. Ita ko a lokacin ji take kamar ta ƙwace jikinta daga gare su sannan ta tattara komai nata ta bar masa gidan gaba ɗaya, tunda ya kasa karɓo mata 'yancinta a matsayinsa na mijinta. Mai sa sai ma sarƙafaffun tambayoyin da ya dame ta da shi akan inda ta jiyo zancen. Da ƙyar ya samu da kalmomi masu daɗi wanda za su sanyaya zuciyarta ya kwantar mata da hankali. Wasu hawayen baƙin ciki suka sake biyo kuncin da cikin sanyin jiki ta zama jikinta ta nufi kan katifa ta kwanta rub da ciki. Tana sauke ajiyar zuciya da idanu ya bi ta cike da tausayawa. Shi ma ya raba gefen ta ya kwanta tare da janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam a jikinsa. Ranar bata rintsa ba har sai da zuciyarta ta hasko mata Aliyu cikin bala'i da irin matakin da za ta ɗauka a kan shi. Sai da ta gamsu da hukuncin zuciyarta sannan bacci ya samu nasarar ɗaukar ta cike da mafarkinsa. Washe gari Afra ta je ɓangaren Momi domin ba ta haƙuri bisa shawarar da zuciyarta ta bata don samun damar aiwatar da shirinta yadda ya kamata. Momi ta kallo ta ido cikin ido ta ce, wallahi Afra kin bani mamaki. Ba Aliyu da ya kasance jini na ba, ko karen gidana ban ɗauka zaki iya masa abin da kika wa Aliyu ba. Muradi faɗana ne, ɗan ɗan uwana ne da muka fito ciki guda.
Sam ban tsammaci haka ba, wai ma a ina kika jiyo wannan zancen da tsirarrun mutane kadai suka san da shi? Afra ta yi shiru har sai da Momi ta sake tambayar ta, tana yi mata kallon banza, sannan ta ce, "Ni dai ki yi haƙuri, sannan ki ba Muradi haƙuri. Haƙuri kuskure ne da sharrin shaiɗan, ba zan sake ba. Kin san Allah, muddin ke gana haƙuri, kin faɗa min wanda ya faɗa miki ko kuma inda kika jiyo zancen." Afra ta runtsa idanuwanta saboda sanin halin Momi da ta yi, mace ce mai matuƙar haƙuri da sanin ya kamata. Sai dai fushin ta bai da kyau, ta san tunda ta dage sai ta ji to sai ta ji, sannan za a samu zaman lafiya. A hankali ta buɗe idanuwanta ta tsira wa Momi, wacce ta mai da hankalinta wani ɓangaren, tana girgiza kafar ta ɗaya. "Ki haƙuri Momi, babu inda na ji wannan zancen sai a bakin ki ke da." Kafin ta ƙarasa Momi ta jiyo tana jefa mata wani mungun kallo, zuciyarta na bugun tara tara, wanda ya sa Afra gaugawan yanke maganar ta babu shiri. Ganin irin wulakantaccen kallon da Momi ke mata ya sa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Sannan ta ci gaba da maganar da ta fara, "Tabbas Momi, a bakin ki na jike da Hajiya Rabi kafin bikin mu, a lokacin da kuka keɓe kuna tattaunawa akan batun dawowar Zainab gidan nan. Kenan laɓa kike min idan na yi baƙi ko?" Afra ta yi saurin girgiza mata kai alamun a san ba haka ba ne Momi, lokacin ina ƙoƙarin kawo mata abin sha ne. Idan baki manta ba, shine aka ce ki yi amfani da wannan kalmar don ki sake taɓarɓare masa rayuwa a lokacin da zuciyarsa ke sake bushewa. Ina ƙoƙarin na ga ya manta komai ya fuskanci rayuwarsa da ta yi saura, amma ke kullum cikin son tozarta shi yake. Yanzu ke rayuwar Muradi ba ta baki tausayi?" A ran Afra ta ce, "Ko ɗaya babu ta inda zan tausaya masa, domin shine halitta na farko da na tsana kuma nake masa mummunar addu'a da fatan afkuwa cikin masifar rayuwa. Gaskiya Afra, ki canza hali, dan matsayin ɗiyata na ɗauke ki ba matsayin sarka na ɗauke ki ba. Zuciyata ina jin ki tamkar su Ummi, ki yi gaskiya a tsakaninki da Muradi dan shi ɗin abin tausayi ne. Ba kya son shi, bai zama dole ki so shi ba, amma kar ki nufe shi da sharri da baƙaƙen zantaka, don zuciyata ba za ta ɗauki haka ba. Insha Allahu Momi zan canza, ki yi haƙuri, zan canza domin samun rabauta. Ni ma na san na ya kuskure kuma zan daina duk abubuwan da nake masa, zan riƙe su tamkar ɗan uwana. Idan har ban karɓi gaskiya daga gare ki ba tun yanzu, sai yaushe? Na ji daɗi ƙwarai da gaske da kika fahimci mahaifiyarki." Momi ta saki ranta tana kamo hannun Afra. Ta zauna da mutum da zuciya ɗaya shi zai sa ka ji daɗin rayuwa duniya da hawa turba mai kyau. Idan ka shuka alkhairi ba wani ka yiwa ba, kanka ka yiwa. Haka zalika aka sansa. Dan Allah ki canza ki manta komai, rayuwa ba ta tabbas. Sannan ba ma da isasshen lokaci a duniya. Tana gama jin ƙarshen maganar Momi ta ji hawayen baƙin ciki ya silalo mata. Ina ba zan iya manta wannan cin zarafin da ya yi min ba, ko da zan manta komai sai na rama. Sai na yi destroying komai nashi da rayuwarsa. Momi ta rungume ta tana rarrashin ta. Ta ɗauka kukan nadamar abin da ta yi take yi. Tun daga lokacin Afra ta ɗan rage wasu abubuwan, har tana sakarwa Muradi fuska, har idan ana magana tana saka shi cikin hirarsu, wanda shi san baya ƙaunar hakan. Kullum bakin cikin ta sake mamaye zuciyarsa yake shi, da yake ganin mahaifiyarsa tana cikin rahamar Allah, don babu tabbacin zuciyarta ta koma zuwa ga mahaliccinta da kafirci, don babu tabbas ɗin yin ridda a cikin kundin tarihin mahaifiyarsa. Ta dai ce za ta koma addininta, amma babu wanda zai tabbatar gaskiyar hakan sai Allah. Duk abin da take kallon ta kawai yake a ɗage, idan duk wanda ya ce bai ƙaunar ka to bai ƙaunar ka. Momi na zaune a falo ita da Muradi suna magana. Afra ta shigo, dan yanzu kusan a ɓangaren Momi take yi ne saboda takunkumin da Aliyu ya saka na hana Kisna zuwa gurinta. Zafi 10 da 20 ba za ta jura rashin Kisna ba, haka ba za ta bar Aliyu ya sha ta banza ba, sai ta rama abin da ya yi mata ta kowane hanya.
"Sannunku," Afra ta faɗa, sannan ta samu guri kusa da Momi ta zauna. Momi ce kawai ta amsa mata cikin sakin fuska, don ta lura yanzu ta ɗan sauya ba kamar da ba. Dai idan da ne ba za ta yi jam'i ba, ita kaɗai za ta gaisar. "Momi, ki taimaka ki ba da kuɗin nan a yi mana aiki mu samu kulob mai kyau. Wallahi kuɗin da za mu samu sau ɗaya ya fi riban wannan kasuwancin da yake magana a kai. Ni dai na ƙi, ban hana ku buga wasa ba, amma dole sai an karanci kasuwanci don rage wa mijina sauƙin ayyuka." Afra ta yi murmushi ta ce, "Kai Momi, kina dai ji da Daddy fa." "Dole ne Afra, dan shi ma yana ji da ni." Cikin sigar wasa Aliyu ya ce, "Shikenan Momi, zan san abin yi. Zan san duk yadda zan yi na samu kuɗin da za mu yi joining ɗin ƙaramin kulab don a fara damawa da mu. Ni dai babu ruwana, idan ka je ka matsa wa rayuwarka babu ruwana, kasuwanci na ce a fara karanta kafin buga wasan ƙwallo." Ita ma ta yi maganar cikin sigar wasa, suka ci gaba da hirarsu suka share Afra. Da misalin ƙarfe 8 na dare Daddy ya shigo gidan bakinsa ɗauke da sallama, yana gyara zaman babbar rigarsa, yayin da Muradi da Samir ke biye da shi a baya riƙe da ledoji har guda biyu wanda damammiyar.
Fura da nono da rufai da yogurt ne a ciki. Babu kowa a cikin filin falon, don haka kai tsaye fat ɗinsa ya nufa, ya cire babbar rigarsa ajiye a kan gado, sannan ya zauna yana kwance agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Cike da girmamawa Muradi ya surƙuna ya ijiye ledar a hannunsa, ya juya ya fice daga ɗakin. Samir na ƙoƙarin fita Dadi ya ce, "Samir, ungwanan ka je gurin Bature mai nama ka siyo nama." Samir ya tsaya domin amsar saƙon Dadi.
Ya ciro wallet ɗinsa ya zaro 'yan dubu-dubu sababbi guda biyar ya ba wa Samir. "Gashi, siyo na 2,000 daban, na 3,000 daban, sannan kafin ka wuce aikin ka turo min uwar amaryu." Samir ya amsa da to, sannan ya karɓi kuɗin ya fito daga ɗakin. Yana fita Dadi ya cire kayan jikinsa ya shiga wanka. Bai daɗe ba ya fito, ya goge jikinsa, ya fesa turare, ya zura jallabiya farasal, ya zauna ya ɗauki wayarsa. Bai jima da zama ba sai ga sallaman Samir a ƙofar ɗakin. Yana daga zaunen da yake ya ba wa Samir izinin shigowa. Samir ya shigo cikin ɗakin, hannunsa ɗaya riƙe da ledar nama yayin da ɗayan hannunsa ke riƙe da Kisna. Cike da girmamawa ya rissuna ya ajiye ledar, don shi ma ya koyi wasu daga cikin ɗabi'un Muradi, don baya ba wa babba abu a tsaye. Samir ya fita da sauri kasancewar ana jiransa a waje. Kisna ta ƙarasa jikin Dadi. "Dadi, mai ka siyo min?" Ya ce, "Fura ce sai nama." Ta yatsa na fuska. "Ka san ni fa bana son shan furar da kake siyowa, baya min daɗi." "Kwantar da hankalinki mamana, na siyo miki rufai da yogurt, sannan ga nama nan da zafin sa." Yi maganar haɗe da miƙewa ya dawo ƙasa kan rug ya zauna tare da janyo Kisna ya zaunar da ita gabansa da shi. "Zauna mama na, mu ci nama." Ya buɗe ledar nama wanda ya lura da girmansa kaɗan ne, bai kai ɗayan girma ba. Tare ya buɗe takardar. "Bismillah mama na." A hankali suka fara cin nama suna hira har suka cinye na 2,000 tas, kasancewar shi ma yana son nama sosai. Sannan ya ce ta ɗauki na 3,000 ta kai wa Momi ɗakin ta, tunda har lokacin bata shigo ba. Ɗaukar ledar naman ta yi ta nufi ƙofar fitowa daga sitting room ɗin Dadi. Madadin ta shiga ɗakin Momi kamar yadda aka aike ta, sai kawai ta ja tsaki. "Ba zan kai wa Momi ba, don idan na kai ba da Samir da Madu kaɗai za su ci ba, har da wannan Muradin sai ya ci. Gara na kai wa Baba mai gadi mu cinye." Ta nufi ƙofar fita haraban gidan gurin Baba mai gadi da ke zaune yana sauraron 'yar ƙaramar rediyonsa ta nufa. Yana ganin ta ya washe mata baki. "A'a, mai rikicin ganganci da wannan lokacin. Kisna autar Hajiya kenan, ga tsoro gaban tsoro, faɗa da gaskiya tsoro ne. Me kika zo min da shi ne?" Yi tambari yana sake faɗaɗa fuskar shi da murmushi. Kisna ta yatsa na fuska kamar ko da yaushe, sannan ta zauna akan bancin da Baba mai gadi ke zaune, ta buɗe ledar hannunta ta ce, "Baba mai gadi, zaka ci nama?" Ya gyaɗa mata kai tare da cewa, "I mai rikicin gangan, faɗa da gaskiya tsoro ne a gurin ki dama. Mu ci nama Baba mai gadi." Ta katse shi ta hanyar faɗan haka. Yayi murmushi yana cewa, "Godiya nake uwar ɗaki na, Allah shi raya ki. Na ga girman ki." Yasa hannu suka soma ci, yana ci yana zuba mata santi da surutai har suka cinye naman tirike tas. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.